Ta nan suna ba da saman shafukansu cewa suka sai da suka kwashi sama da awa 2 da minti 30 suna aiwatar da wannan karan aiki, saɓanin zuƙi ta mallan da Cani ya ce ma mutane minti 20 ne kacal aka yi kuma an daƙile su, domin Cani yana son ya ɓoye kasawar shi. Wacce kumiya ta yi da kace ka aiwatar da juyin mulki saboda abin da aka yi a wani lokaci cikin garin Bosso da Chinagodrar da Inates, ma'ana shekarun 2016, 2018 da 2019, kace ka aiwatar da juyin mulki saboda shi. Sai gashi yanzu kai an zo an yi defiyanka, har an zo cikin garin Yamai an aiwatar da wannan aiki, duk da cewa wasu na cewa ai Faransa ma an taɓa ka harin ta'addanci, Amerika ma wai an taɓa ka harin ta'addanci. Cikin barikin sojoji ne aka kawo hare-haren ta'addanci cikin waɗannan ƙasashe. A ƙaddara ma an kawo hare-haren cikin wasu ƙasashen da kuke zanawa, to ita ce hujjar da za ta samu ma a kawo mana hari cikin ƙasar mu ta Nijar, duk da matakan tsaron da aka ce an ɗauka, kuma aka ce an birkice gwamnatin demokaradiyya domin bata iya ba. To inda akwai ta ido ga ita wannan ƙungiya ta CNSP tarayya, wacce daman da ƙarya ta zo kuma da ƙarya za ta tahiya, da kakin a ingishe su, su ya kamata su hito su ba da kansu su nemi gafara ga 'yan ƙasa 'yan Nijar, domin sun ci amanar wannan ƙasa tamu mai dubin albarka, sun ci amanar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, saboda ba su wadata su da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya. Cani ya kwashe komi, ya ɗoke komi, ya ɓoye komi, abin da ya haifar da rashin jituwa da rashin ladabi da biyayya a sahun jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, yayin da a gefe guda 'yan ta'adda sai ci gaba da ƙara farmaki suke ta yi, suna ƙarawa nan da can a sassa daban-daban na ƙasar mu. Amma duk da haka Cani da shi da kwambaganin shi sun kasa yi ma kansu karatun ta natsu, domin ta tabbata yanzu ba su kamnan Nijar, sun kwamace komi ya lalace gaba ɗaya baki ɗaya da a ce musu sun ji kumiya. To kumiya ai sai dai ga a sake Cani, tunda an riga ya dai an ji ta. Ka ce ba zan bai iya ba, kai kuma gashi Allah ya gwada maka kasawarka ga hili. Ya kamata a ce ka saduda, ka aje waɗanga mayya-mayyan kaya da ba ka iya ɗauka su yau, balantana kuma gobe. Souveraineté ba ku yarda ba a ce an bokantar da lamarin tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Yo wace bokantar dawa ta wuce wadda kuka yi ma sha'anin tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar? Tunda Cani kai da kanka ka hito ga hili ƙarara kan miƙa godiya ta musamman zuwa ga sojojin haya na ƙasar Rasha. Mu muna kwaɗi muna ƙarawa, ko gobe sai mun kwaɗi da ikon Allah. Cikin biyu sai an yi ɗaya. Don haka jami'an tsaro FDS mu masu albarka, ku yi ƙoƙari ku ɗar matazar wandonku, ko ku ci gaba da rungume hannuwa kuna ga kallon Cani yana ta wargazar da ƙasarmu, ko kuma sannan a hankali da ɗaiɗai da ɗaiɗai ku kan kanku sai ya yi da wargazar da ku, kamar yadda ya wargazar da rukunin jami'an tsaro FDS kinmu na sojin sama, ya miƙa lamari ga hannun ɗan kurkutun shi Bala Arabe na ma'aikata ta DGDSA da kuma runduna ta shi dai Canin wacce ake kira da suna GP. Masu hikima suka ce in geman ɗan uwanka ya kama da wuta, sai ka yi ƙoƙari ka kama mai ku kashe, marmakin ka shafa mana ka ruwa, ka koma gefe guda kana kallon shi. To ku tabbata kuma ku sani, ku jami'an tsaro FDS mu masu albarka, abin da ya kashe sarki wallahi baya barin bahwade. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.